Ina misali da ita kullum, tana da marayu. Wallahi tana da marayu. Ta tashi da daddare ba ta da ko sisi. Ku ji irin addu'ar da ta ji, bari in koya ku ji. Saboda haka ko kullum na ko menene, balil insani ala nafsihi basira. Kowa ya san kanshi wallahi. Bari ku ji irin addu'ar da ta yi. Kullum ina misali da wannan addu'ar da ta yi, domin addu'an yana tuna min abubuwa da yawa. Da ta tashi za ta yi addu'a, kun samu da ta faɗa? Sai ta buɗe baki, sai an ce mata akai school fees yara, an koro yara. Da aka zo ga su marayu ne guda biyu. Tana ɗan aiki, tana ɗan samun salary sa, amma salary kun sani na ya mace. Tana ɗan fama da marayunta guda biyu. Sai ta ɗaga hannu cikin dare ta ce, Ubangiji rama, ubangijin kowa, kai ne mai shi wanda baka buƙata. Mu ne masu buƙata ya rabbal izzati. Kai ne mai ciyar da mu, mai shayar da mu, mai mana sutura. Ya Allah, kai ne mai jarabtan bayanka. Ya Allah, na imani da kai, duk inda yake zaka bani, don ka san bana sata ya rabbal izzati, bana zina. Ya Allah, ka san bana bauta wa wani Ubangiji koma bayanka. Kai ne kadai Ubangiji da nake bauta. Idan ina bautan wani abu, Allah ka fi ni sani, don kai ne alimul ghaib was shahada. Sai ce, Allah ka sani. Wallahi billahi, ta gama addu'a ta share hawaye, sai aka doka sallama a ƙofar gidansu a nan Bauchi. Labarin da nake muku labari ne wanda na santa, ƙawata ce. Aka doka sallama a ƙofar gidansu, sai ga makocinsu ya cire zakka, ya ɗebo kuɗi mai yawa ya kawo mata. Ta koma ta yi sujjada, ta ce, Allah na yarda da kai, ka wuce nan. Ta yarda da shi, ta san Allah zai yi dama, kuma ya mata. Ta yarda Allah zai mata. To ba ki yarda da Allah ba. To addu'an nan dai muna ta yin sa, wallahi muna ta yin sa. Eh, wallahi muna ta yi. Mu zo mu yi addu'a mu gaya ma kira Allah, kin fi mu addu'a ne kira Allah. Ba ka ke yi ba, to ba ki yarda da Allah ba, haka ne. Mun gane wannan? Sannan ya ce masa, idan aka zo ranar gobe, na nawa na yi ma, idan ka saba wa Allah, ya ce idan mala'iku, yawwa, na huɗu kenan zan yanzu. Ya ce idan ka saba wa Allah, to idan mala'iku suka zo tafiya da kai wuta, ka ce ba za ka tafi ba, aljanna ce za ka. Sai saurayi ya ce, tsarki ya tabbata ga Allah, ai sun fi ƙarfi na, ko kan isa ki ta saban Allah lokacin, ashe a lokacin ko za a zo a tafi da ke. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Haka ne ko? An nade, an nade, an riga an kwashe, yana nan za a tafi da ke. An kamo hanya tiri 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 tiri, za a tafi da ke. Sai ki ce, oh, ni ku sake ni, ni ku sake ni, ku sake ni, ni ba wanda ya sai kai ni jahannama. Kin isa? Na ce kin isa? Eh, ki gwada mana, ki gwada mana, ba kina cacan baki a duniya ba, ki gwada ki gani. Sai na biyar ya ce idan ka karanta zunubanka a takardanka ranar kiyama, ka ce ba kai ka aikata shi ba. Saurayi ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, akwai mala'iku masu kiyayewa. Sai ya fashe da kuka. Idan mutum zai tuna wannan, Allah ne yake ciyar da kai, ƙasan Allah kake, shi yake maka komai, wallahi ba za ka iya saba wa Allah, wallahi ba za ka yi ba. Sai ka tuna kana gani ruwan nan da kake sha na Allah ne, arzikin Allah ne, in ya yanke akwai fan matsala. Nan gonaki aka yi da taki, in ya zo a zo a yi ta fama, mu je mu duba a gonakin da aka yi kawai sai Allah ya kona shi, sai Allah ya kona shi, saboda arzikin nasa ne, bai yi niyya samu ba. Sai da Allah subhanahu wataala ya baki miji, kina ganin wannan mijin da kike gani ba kya kwatanta shi da cewa za ki samu aljanna ta hanyar wannan mijin, ba kya kwatantawa. Abin da ya dame ki shine kawai zuciyarki ta to babu mahalukin da aka halice shi ba akan jarabawa. Allah da kanshi ya ce wal nablu wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqs min al-amwali wal anfus wat thamarat. Allah ya ce bashiru sabirin alladhina idza asabatu musibati ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai jarabce ku, ya fara ko da yunwa da tsoro. Yanzu wanne ne ba ma ciki? Ashe Allah ya gaya mana za a jarabce mu da yunwa da tsoro, ya ba mu labari za a jarabce mu da yunwa da tsoro. Shine ba za mu fita hanya yanzu za a yi tafiya, kowa tsoro yake ji. Kidnappers, bandits suna nan, Boko Haram suna nan. Yanzu an daina robbery ma, wani irin abin da ake sa na a status ɗin nan na kalla, sai wani ya ga armed robber sai ce, "Hey, una dey armed robbers, una dey?" Ya ce, "We dey now." Sai ya yi ta murna ya rungume su. Ya rungume ya ce, "Una own better o, una own better, na only people things una dey collect. E pass this Boko Haram ko una." Mu duba gani. Yanzu ba a ganin su ma. An canza salon, salon ya canza. Haka ne mu koya wa 'ya'yanmu addu'a mun ki. A Katsina kwanakin baya can mun san lokacin da aka kama wasu yara 200 a Katsina. Yanzu halin da muke ciki a ina ne? A Kaduna an ɗebe wasu 200. Wancan 280, 280 aka ɗebe yaran primary school. Yaran primary school.
Muna gane wannan? An ɗebe yaran primary school 250, 280, wanda aka ɗebe a Katsinan nan kwanakin baya. Ɗayan yaron da yake bada labari, da ya zo sai yana ta wani addu'a da baban shi ya koya masa. Ya dinga addu'an da baban shi ya koya masa. Ƴaƴanmu yanzu za su kwanta babu addu'a, za su fita gida babu addu'a, bayan gida babu addu'a, za su shigo gida babu addu'a, sa kaya babu, baki iya ba ma ke. Kina tunanin mene wani abun da ake bi a rediyon nan, a wayan nan, Izzar So ko mene, Izzar So ko Izzar So, Izzar So, Labari na su Izzar So, a Izzar So shine na waya ai malam, ana bin Izzar So series, Izzar So, labarin Izzar So, yadda kika san kina ba da tarihin hadisai. Izzar So, fatiyan kirki baki iya ba, you have wasted your time. Wani mutum wata rana yana ba da labari, yana ba da labari, ku saurara kyau, yana ba da labari, sai ya ce ya yi azumin na magabata ne, ya yi azumin nafila. Da ya azumin nafila sai ya kwanta yana bacci ranan. Yana bacci sai ga wata katuwar zaki ta sa shi a gaba tana bin sa. Bin sa take da gudu, wannan zakin bin sa take da gudu, duk inda ya je ta bi shi, tana ta bin shi, tana ta bin shi. Can sai ya ga wata itace haka, sai ya sauri, ya sauri, ya sauri, sai ya hau kan itacen. Ya hau kan itacen yana tare, to sai ya ga zakin yake tafiya yana kwance a wurin. Can ya lega sai ga wata katuwar mesa ta fasa kai tana zaune a wurin, ta fasa kai. Ya duba sai ya ga reshen yana motsi da yawa kar ya karye. Sai ya duba yana so ya canza, tunda wannan ya ga yana motsi da yawa. Sai ya ga wani farin bera da bakin bera suna ta kwakule reshen da ya riƙe. Ha, ya daga ido sama haka sai ga zuma yayi gida, zuma na diga, sai ya sake baki ha, sai zuma na diga, sai ya farka ya tsorata. Sai wannan itacen da suka gama cinyewa zai karye, sai ya farka. Yana farkawa sai ya je wurin mutane magabata masu fassarar mafarki. Sai shi wannan malamin sai ya ce masa, wannan zakin da yake binka ai mala'ikan mutuwa ne da yake binka, ko lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, mala'ikan mutuwa ne yake binka. Ya ce shi wannan nesan da ya fasa kai yana jiran kan nan, ya ce shi ne kabarinka da yake jiran ka. Ya ce wannan ɗan itacen da yake rawan nan shine rayuwarka. Ɓera baƙi da farin nan shine yini da dare da yake cinye mana rayuwa. Yau muna Ramadan 5, wataƙila mu kai dare, wataƙila ba za mu kai ba. Haka ne, wataƙila a gama da mu, ba za a gama da mu ba. Ko ba ka ba ne? Ya zo wannan zuman da ya yi ruwa kuma ya sake baki shine duniya, daɗin duniya da yake ɗiban mu. Haka ne, ba mu yi wa gobe za mu babu insha Allahu ma a ciki in confidence. Babu kawai in confidence, za mu yi kaza gobe, za mu yi kaza jibi, za mu yi kaza gobe, za mu yi kaza jibi. Kina nan baki tuna kin manta da azkaranki ba, baki azkaranki ba, karatun Qur'ani baki tuna kin yi ba. Kina ganin ke baki iya kuma ba za ki koyo ba. Wata tana da digiri, wata ta kai professor ma akan boko, amma bata iya fatiya mai kyau ba. Haka ne, idan aka tambaye ki ina ne tsaraicin ki a matsayin ki na ya mace, baki sani ba. Kina ƙoƙarin tafiya yanda za a ƙara wig akai, yanda za a ƙara gashin doki shine a gaban ki. Kwalliyar musulunci na lalle baya gaban ki. Kina neman inda za a baki kitas ki sa yanda dole dole ki farce doguwa kamar mayya. Baki san wannan faracin da kike sa dogaye dudu da kike sa wannan wurin zaman shedan ba ne. Wannan ne yake burge ki. Kina nan ki nema kayan da zaki sa kina tafiya tsirara a titi ana ganin ki, wannan shine yake burge ki. Ke saban Ubangiji ne yake burge ki. Wanda minti ɗaya kawai idan mun san wani bawan Allah da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, ya hukunta shi da mai da soro, sauro guda ɗaya kawai hukunta shi da shi, ya masa azaba da sauro. Cinnaka wannan idan ya cije mu ba za ki iya zama a nan ba. Cinnaka za ki iya zama? Ba ga sauran nan in ya shiga ɗaki wi kawai guda ɗaya kin kasa bacci ba. Ke baki san ke abin tausayi ba ne? Baki san mu abin tausayi ba ne? Wannan bai ishe mu ji tsoron Allah ba?